Filin marubuta, filin marubuta, filin marubuta, filin marubuta.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai farin jini, wato filin marubuta. Idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan ne mai suna Tikari, wanda Zainab Idris Makawa ta wallafa. Ni kuma taku Zainab S Faruk Fulani nake gabatar muku da shi. Kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan a danna mana alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a YouTube channel ɗinmu mai suna S Edita Gallery. Ku biyo ni don jin yadda shirin zai ɗora. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muna ji muna gani aka sare mata kai, yanzu kuma shirin namu zai ɗora.
Ku kamo ku kalla, ku garzaya a tashar mu. A YouTube channel S Edita Gallery sashenmu filin marubuta.
Tun a lokacin tsorace nake da gidan nan, sai daga baya nake ji ashe mai rainon Nailabin ita ce ta wurgo ta daga saman bene, sai aka yi sa'an wuyanta ya kare. Ita kuwa bata san akwai kyamara ba a ɗakin, ni ma sai a lokacin na san cewa akwai kyamara a duk gidan. An sa mana kaset ɗin mun kalla, na ga baban Nailabin yana kuka da hawayen shi, sai suka bani tausayi wallahi. Ni abin da ban sani ba, ashe su maman Nailabin ba mutanen ƙasar Saudiya ba ne, mutanen ƙasar Egypt ne, aiki ne ya kawo su Saudiya kawai. Unguwar da nake unguwa ce ta engineers ɗin matatar mai na ƙasar Saudiya. Duk wanda ka gani a unguwar mu kusan a matatar mai yake, sai babban kusan a matatar mai yake, kuma sai babban kusar ƙasar ke wurin. Bayan 'yan kwanaki sai baban Nailabin ya shigo gidan, ina ɗaki na ya kira ni, na zo na ɗan zauna. Ya ce min, "Fatima, za mu koma ƙasar mu don ban iya ƙara zama a wannan ƙasar, idan na zauna zan dinga tunanin Nailabin ɗina ne a koyaushe." Kuka na sa sosai ina faɗin zan bi su. Da ƙyar ya bani haƙuri, ya lallashe ni na shiru, ya ɗauko takardu ya bani, ya ce min wannan shaidar gama makarantar da na yi ne ya karɓo min. Ya ce in ina sha'awar ƙarawa gaba ina iya zuwa. Ya kawo kuɗi masu yawa ya bani, ya ce in kai wa hajiyanmu. Ina kuka suna yi suka maida ni har gidan Hajiya Laila. Rabuwana da su maman Nailabin kenan, mutanen kirki da bazan taɓa manta da su ba a rayuwata, saboda sun taimaka min da abubuwa da dama a rayuwata, ga ilimi da na samu kuma na waye. Haka na dawo gidan hajiyanmu da ta kama. Hajiyanmu ta yi murna sosai da abin arzikin da na dawo da shi, har da albarka ta dinga samun, tana cewa da a ce dukkanmu za mu samu irin abin da nake samu, ai da mun koma gida ba da daɗewa ba. Garin Makka. Ba mu fi wata biyu ba muka bar garin Riyadh muka zo garin Makka, saboda lokacin zuwa Umara ya kusa, kuma ba za a wani ƙara daɗewa ba za a fara aikin hajji. Hajiya Laila ta taimaka wa hajiyarmu muka samu wurin zama a garin Makka, can saman wani dutse ne ta bayan gari. Akwai ƙauyuka da dama a bayan dutsen, akasarin mu 'yan zuwa cirani ne muke zaune a gefen gari. Mun yi sa'an samun wurin zama mai ɗan kyau, sai dai matsalar hawan saman dutsen ne da ba mu saba ba. Hajiya Laila ta ba da shawarar mu ɗan fara sana'ar sai da abinci kafin baƙi su cika gari don umara, kafin baƙi su cika gari don umara. Hajiya Laila, amma kawai nan wurin zaka yanke ko? Hajiya Laila ta ba da shawarar mu ɗan fara sai da abinci kafin baƙi su fara cika gari don umara saura kaɗan a fara. Masa muke sayarwa da shinkafa da kaza da miya, sai shinkafa kaza, sai shinkafa da wake, sai mai da yaji da salad. Wani lokaci har da fura muke sayarwa. Wasu samari majiya ƙarfi hajiyarmu ta ɗauka aiki suke sauko mana da kayan abincin mu ƙasa, don gaskiya ba mu iya saukowa da shi mu kam. Allah na ba mu sa'ar kasuwar abincinmu, don gaskiya ba laifi, mutane suna yabawa da aikinmu. Idan mun saida abincinmu da wuri sai mu koma can, sai mu canza kama zuwa Idan mun saida abincinmu da wuri sai kuma mu canza kama zuwa wurin bara kafin a gama abincin maraice. Mu ne ƙanani muke zuwa yin bara, su kuma su Anti Ruƙayya suna zuwa su saro gumama su dinga sayarwa a saman gefen titi. Sai dai da an ji jiniyar jami'an tsaro da gudu za a sheƙa a bar kayan, dan da sun kama mutum to babu sauƙi, wulaƙanci za su yi ma mutum, su kuma kai ka duk ƙasan da suka ga dama su ya da kai. Wannan magana da aka faɗa min tun zuwan mu aka koya mana gudu. Mu kuma masu bara za a samu nama ɗanye fresh mai kyau, shi za a ɗaura ma mutum a gefen ƙafa ko hannu, da ka kalla sau ɗaya baka ƙara waiga ka diba, sai dai ka ba da sadaka ka wuce. Za a ɗaure ma mutum ƙafa ko hannu idan Za a ɗaure mutum ƙafa ko hannu, idan ka gani sai ya baka tausayi kamar ka yi kuka, zaka ga kamar dungu ne kawai mutum haka aka haife shi. Wani kuma za a ba shi keken guragu ka naɗe ciki kamar mai shan inna, kana ɗan wani noƙewa kamar da gaske. Duk wannan salon baran na iya su kamar na daɗe a cikin harkar. Misalin ƙarfe 11 na rana, daidai inda motoci ke cunkoso da yawa, wutan titi ya nuna musu alamar tsayawa ta gun. Na zo da muryata kamar ta Rarara ina faɗin cikin harshen Larabci, ina faɗi a taimaka min da abin da zan kai ma umma na asibiti. Wata mota ne ta nufo inda nake ta buɗe gilas. Wata mota ce ta nufo inda nake mai gilas ƙarara, ana ganin wanda ke bayan motar zaune yayi irin kwanciyar bayan motar nan, fari dogo kanshi sai shining yake yi, da ka diba ka san akwai jin daɗi a wurin wannan mutumin. Hankalin shi yana ga laptop ɗin shi yana ta daddannawa, da gani hankalin shi ya ɗauku sosai. Jin muryana da yayi ta ishe shi da kuwa, ya ɗan ɗago kan shi dan ya ga mai wannan muryar rara rara. Ya ɗago a hankali ya kai diban shi inda nake tsaye ya kau da kai, sai kuma na ga ya waigo ni da sauri daidai lokacin wutan ta ba da hannu na titi. Daidai lokacin wutan ta ba da hannu Daidai lokacin wutan ta ba da hannu na titi ya nuna kore alamar a wuce an ba da hanya. Daidai lokacin ya ɗauko kuɗi masu yawa a cikin wata jaka a gefen shi ya miƙo min, na karɓa ina ta godiyar jin daɗi. Motar ta wuce, na kai diba na ga kuɗin, sai da na fiddo ido don ganin yawan kuɗin da ke hannuna. Cikin aljihun rigata mai zip da Hajiya ta yi mana na kulle, ina murna wannan rana mai albarka. Motar ta ɗan wuce green light ɗin kaɗan shi ma. Motar ta ɗan wuce green light ɗin kaɗan. Motar ta ɗan wuce green light ɗin kaɗan, sai na bayan motar ya ce ma direba kaga kamar ya ce motar ta ɗan wuce green light ɗin kaɗan, sai na bayan motar ya ce wa direba ya ga kamar ya gane wannan yarinya kuwa, sai dai ya manta inda ya santa. Sai direba ya ce bai kalle ta ba don haushi ta bashi, saboda na san baka son hayaniya, baka ƙaunar masu wannan ɗabi'ar barar, musamman ma a baƙar fata. Bayan mun dawo wurin sana'ar mu ta maraice, mun gama sai da komai namu za mu tafi gida, sai na jawo antina Ruƙayya gefe na nuna mata kuɗin da na samu yau. Ido ta zaro waje, "Ina kika samu wannan kuɗi haka? Ina kika samu wannan kuɗi haka, Fatima?" Na faɗa mata yadda aka yi, ta yi shiru na wani ɗan lokaci, sai ta ce min mu tafi gida. To ko da muka iso gurin Hajiya, ita ma sai da ta yi mamakin wannan kuɗin masu yawa, ta dinga sa min albarka tana washe baki. Anti Ruƙayya na samu waje zaune gefen ta, nima na zo na zauna, ashe kuka take yi a wajen ban sani ba, sai da ne mata magana sai na ji ta yi min shiru. Na kai diba na ga fuskanta sai na ga hawaye. Rungume ta na yi ina kuka, na ce mata, "Me ya same ki, yar uwata?" Kuka ya ƙara kubce mata. Ta ce, "Fadima, baki ganewa ki yanzu, dan Allah haka za mu yi ta bauta a Hajiya ba za ta maida mu gida ba idan har ta ce sai mun biya ta kuɗin jirgin ta? Ai ina gani dai yanzu ta samu ko, amma wannan ai bauta muke yi mata, cin amanar yayi yawa." Na dafa ta nace, "Ai kin san duk a gida aka bata mu mu yi mata bauta ko, saboda haka sai mu yi haƙuri har ranar da Allah zai kawo mana mafita. Dan Allah ki daina wannan kukan hakan, kin ji? Please." Ni Fadima na iya biɗan kuɗi kala-kala kamar yadda kusan kuɗi baya isan takari. Duk wani salon bara da sana'a an koya min na iya, gani yar shekara 13 zuwa 14. Amma hajiyarmu tana alfahari da ni sosai wallahi, sai dai bata faɗi a gabana, a ce wanta idan tana yaba ni a gabana zan yi sanyi in daina samo mata kuɗi. Watan azumi ya kama, ibada ake yi yanzu sosai. 'Yan ƙasar mu ta Najeriya da ma wasu sauran ƙasashen sun cika garin Makka da kewayenta sosai.
Ina kuke matan aure, ina kuke 'yan mata, ina manyan mata suke masu taƙama da ado da kwalliya? HS Collection sun zo muku da kaya waɗanda suke tafiya da zamanin da muke ciki. Idan kina so ki burge mijinki, idan kina so ki burge wanda zaki aura, to ga dama ta samu a gare ku. Ku garzayo ku zo HS Collection domin ku yi odar kaya kowane kala kuke so. Irin su Bazoum VIP, Spring Gizna, Gizna VIP, Buwa, Gilita Bazin, Laces, Materials, Boyers, Atamfa da kuma shaddar Kamfala. HS Collection ba su tsaya a nan ba. Idan kana buƙatar lefe ma za su haɗa muku na gani na faɗa. HS Collection suna da sauƙi da rahusa, sannan kuma ga sauƙi wajen aika saƙo a duk inda kake idan ka siya. Idan kuna neman ƙarin bayani, za ku iya neman mu ta wannan namba da ke ƙasan wannan bidiyo. Kar ki bari a baki labari, Kai ma kar ka bari a baka labari, ku garzayo ku zo HS Collection domin nima da kayan su nake gwangwaje kaina. HS Collection sai hamdala.
Maka da kewayenta sosai. Mun ji daɗin wannan cikar don kasuwar mu ta buɗu sosai. Mu ma muna ƙoƙari wurin zuwa ibada. Ruƙayya ta ba mu shawarar kullum kafin mu fara sana'a mu mu ƙoƙarta mu shiga cikin masjid mu yi ɗawafi. Yau ma kamar kullum misalin ƙarfe 11 na rana na kusa cin dandazon. Yau ma kamar kullum misalin ƙarfe 11 rana na kusa cikin dandanan. Yau ma kamar kullum misalin ƙarfe 11 na rana na kutsa cikin dandazon jama'a ina ɗawafi. Kafin in fita in fara bara don ba mu abinci sai da yamma muke yi. Dandazon 'yan Sebiya suka yo kaina duk sun matse ni, ban ko iya numfashi saboda kowa na son ya kai bakin ƙofar shan madara. Ji kawai na yi an ɗago ni cak daga bakin rutsin da aka matse ni an aje ni gefe guda. Sai da na maida numfashi na daidai na ga wani mutum dogo fari kyakkyawa gabana yana min faɗa cikin harshen Larabci. Muryar shi kamar yana lallashi na, amma daga yanayin fuskan shi faɗa yake yi min. Ke wace irin yarinya ce, wai kina ganin taron 'yan Sebiya kowa na kaucewa, ke baki jin tsoron su za su zo su tattaka ki su wuce? Ni da tunda na samu na tsira ban ko tsaya na mai godiya ba, na wuce abuna. Bayan kwana 2 da yin wannan rutsin cikin haram da na yi na fitar kusu, daidai da an gama sallar azahar lokacin baran mu yayi kenan. Sai dai ni nakan canza hanya ne, bani zama wuri ɗaya. Idan na yi kwana ɗaya ko biyu sai in canza wata ƙofar in kuma canza salon barana. Yau ma kamar kullum sabuwar ƙofa na sake, ina zaune kamar wata mara hannu ina bara. Sai na ga an zo daidai kwanon bara na an aje min kuɗi sabbi fil a cikin kwano na. Ko da na ɗago kai in yi godiya sai na ga mai shi har ya wuce, ko bayan mai shi kawai nake gani, amma cikin ɗaga murya nake mai godiya. Kuɗi ne masu yawa na gani, aiko baran da na bari kenan ranan ban ƙara zama ba. Kwana uku tsakani muka canza wata ƙofar don Kwana 3 tsakani muka canza wata ƙofa don zan canza kama. Ƙofar da ake shiga da gawa don a yi mata sallah ita ce na zauna, na kawo wani nama na aza a ƙafana sai ƙuda ke bi. Duk da na san ba kowa ke bi ta wannan hanyar ba sai limamai da wasu manyan malamai da mutane masu son yawan ibada suke yawan bin wannan hanya, sai ko idan an ɗauko gawa. Idan muka zauna muna yawan samun sadaka daga 'yan uwan mamata, ba kowane mai bara ke yawan zaman nan ba don wasu tsoro suke ji. Muna zaune tare da 'yan tsirarin almajiran da ke wajen, jama'a na ta bautar Allah, aiko sai aka ce ga gawa nan za a shiga da su na wasu mutanen da suka yi hatsari. Cikin almajiran mu Atika da take zaune kamar gurguwa, aiko sai ta manta yadda ta naɗe ƙafar. Aiko sai ta manta yadda ta naɗe ƙafar ta kamar musaka. Daidai ta ji ana faɗin "Tarik, Tarik, Tarik", aiko sai ta miƙe tsaye tana shirin gudu. Wata mata da ke gefen ta zaune tare da mijinta ta nuna ma mijinta Atika, ta yi mai bayanin cewa ita ce fa zaune kamar gurguwa ɗazu. Sai ko ya miƙe ya damƙo wuyan Atika ta baya. Nan suka fara rikici, tana faɗin ya sake ta, tun suna yi su biyu har ta kai sun fara jin jama'a da ke wurin ko suka yo kansu. Wasu na duka, wasu na faɗin a kai ta wurin jami'an tsaro. Muna zaune sai ga wata da gudu take faɗa mana ai an kama Atika, nan ta shiga yi mana bayani. Kafin ka ce kwabo 'yan bara sun shiga watsewa sai wanda ke da nakasar gaskiya. Maimakon in gudu sai kawai na dubi wurin da aka kewaye Atika ana duka tana tsala ihu, wani Balarabe ya riƙe mata wuyan riga ta baya. Duk tausayinta ya kama ni. Sai kawai na yi kukan kura na faɗa cikin taron, na ɗauko naman da na sa a ƙafa kamar gyambo na jefa ma taron, aiko sai aka watse da gudu. Daidai lokacin jami'an tsaro suka iso su ma, sai ko na ja hannun Atika muka arta da gudu, na ce mata mu raba hanya. Ina cikin gudu na ji an fisgo ni an zaunar da ni bisa wani abin sallah, har jami'an tsaro suka zo suka wuce mu kaina na duƙe. Sai da na ga lallai sun yi nisa sai na yi niyyar miƙewa in gudu. Muryar wanda ya jawo ni ran nan daga cikin taron Sebiya wayan muryar wanda ya jawo ni ran nan daga cikin taron Sebiyawa na ji yana faɗin ki tsaya nan har su gama bincike. Duk wannan maganan bai ko waigo inda nake ba. Ana tada sallar la'asar na miƙe na bi jam'i, aka yi sallah tare da ni. Ko da na ga an kusa sallamewa sai na silale a hankali ba tare da sanin wanda ya taimake ni ba. Kafin ka ce haka har labari ya kara da 'yan bara cewa an kama Atika, an kama Atika. Ko da na dawo gida ban faɗa wa kowa ga abin da ya faru ba yau. Cikin dare na fara bacci kawai na ji ana tashi na, ni kuma lokacin ina jin daɗin barcin dan a ɗan lokacin ne muke samu mu yi barci kaɗan ne saboda ba mu da time. Jin murya hajiyarmu da na yi shi yasa na miƙe da sauri, bacci na ya wartsake kamar ba ni ba.
Waje ta fito da ni sai na ga wasu mutane su uku tsaye, maza biyu da mace guda. Hajiya ta ce musu, ita ce wannan ko? Suka ce eh, ita ce. Ido na ƙara buɗewa in ga ko su waye ke biɗana cikin wannan daren. Gaskiya ban san su ba kuma ban taɓa ganin su ba. Babu abin da ya faɗo min a raina sai abin da ya faru ɗazu a wurin bara. Aiko sai na ji gabana yayi wani dam. Muryar ɗaya daga cikin mutanen ya katse min tunani na ce, Fadima, mun zo ne mu yi miki godiya bisa ga irin taimakon da kika yi wa 'yar uwarki guda ɗaya ɗazu, wato Atika. A gaskiya ba kowa zai irin wannan taimakon ba, kuma in ba dan ke ba gaskiya yau da Atika dubunta ya cika gaskiya. Ni ko sai wuki-wuki nake yi da idanuwa. Ni ko sai wuki-wuki nake yi da idanuwa a gefen su, don gaskiya ban so Hajiya ta san wannan zancen ba, don za ta iya duka na. Suka yi wa Hajiya godiya suka wuce abinsu. Tab! Suna wucewa aiko Hajiya ta ja min kunne tana faɗin, ashe baki da hankali? Kika je ceton wannan maimakon ki gudu shine ke wai ga ki ƴar uwa, ga ki mai ƴar uwa kuma ga ki mai tausayi. Ai da an kama ki da kin raina ma kanki wayo. Idan halinki ne gobe ma ki koma. Duk faɗan da take yi kaina yana ƙasa don ban ɗago kaina ko in kalli inda take ba. Faɗa iya faɗa dai na sha shi a wurin Hajiyar mu rana. Lokaci ya ja, 'yan umara suka zo suka rage yawa ba kamar lokacin azumi ba. Yanzu mun fi ba da ƙarfi da 'yan buga-buga, sayar da kaya da abinci da kuma 'yan aikin da ba a rasawa kafin lokacin hajji yayi. Nakan ɗan kewayawa gidaje muna ɗan yin aikatau, sai dai ni gaskiya ban faye son wannan irin aikin ba, na fi son bara da talla ya fi mun. Ko da muka dawo gida daga wurin biɗan kuɗi yau na samu hajiyarmu da wata mata a gidanmu. Saboda haka ban tsaya in ji ko su waye ba sai na ɗan fita waje. Wai ashe wasu mata ne 'yan ƙungiya sun zo gurin Hajiya ne su ji idan za ta shiga adashe, saboda tana da yara ga aiki gwargwado. Ma'ana akwai kuɗi sosai a wurinta. Ina ji da su Yumna da Anti Rukayya suka dawo. Hajiya na ba su shawaran cewa za ta fara zuba adashe, idan an kwashe mata sai mu dawo gida Najeriya da zama kwata-kwata, don ita ta fara gajiya da zaman takari. To masu kallon mu, laifin daɗi aka ce ƙarewa. Duka-duka a nan za mu ɗiga ma filin namu aya, sai ku biyo mu wani satin domin jin yadda shirin namu zai ɗora. Kar a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a YouTube channel ɗinmu mai suna S Editor Gallery.